Duniyar Hikaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa a cikin shirin Duniyar Hikaya. Shirin da muke karanto maka ƙayataccen littafin nan na Uwar Miji wanda Aisha Yahaya Tanko ta rubuta. Yake zuwar maka daga nan Aisha Y Tanko TV Channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa nake karanto maka littafin. Ka danna mana alamar ƙararrawa. To mun gode. Idan mai sauraro yana biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda Fa'iza ke ci gaba da bawa Amina labarin zaman su, inda ta ci gaba da cewa gashi kuma ta gindaya wata doka wadda take sa ni cikin tashin hankali. Ba damar ya jima a wajena ko ta ji muna hira ko dariya. To fa a ranar mun shiga uku, hatta makotana suna tausaya min. Lokaci kaɗan na bi na rame, na yi baƙi sosai. Duk wanda ya gani sai ya yi maganar ramar da na yi. Gashi kuma na kasa sanar da mama irin zaman kuncin da nake ciki, balle ta taimaka min da addu'a ko zan samu sauƙi a cikin rayuwata. To a nan muka tsaya, yanzu kuma sai mu ɗora. Bani da ikon da zan fita ko da makwabta ne, gashi ba dama ta ga ina waya sai ta laɓe ta ji abin da nake cewa. Akwai fa wani lokaci da ina kwance a ɗaki na ji shigowarsa, nan na tsinkayi muryarta tsakar gida tana tambayarsa abin da yake cikin bakar ledar da ke hannunsa. Ban dai ji amsar da ya bata ba, na dai ji tana cewa za ta yi masa baki idan ya sake magana. Ji na yi gabana ya yi wani irin mugun faɗuwa. Nan wata dabara ta zo min, na fara munsharin ƙarya a zuwan bacci ma nake yi mai nauyi awon gaba da ni. Ina jin sa ya shigo ɗakin, ya jima a kaina yana ta magana, ya ji ban amsa ba. A can ya ce, "To bari na watsa ruwa kafin ki tashi." Ina ji ya fice daga ɗakin, na buɗe idona. Ina kallon inda ya tsaya da kuma ledar da ya shigo da ita. Sai na yi murmushin yaƙi wanda ake cewa ya fi kuka ciwo. Ina jin ya fito kuma na fara miƙar hannu kamar wadda ta yi baccin gaskiya. Da sauri ya nufo inda nake, muna haɗa ido biyu da shi, na ga shi ma ya yi rama, fuskarsa ta ɗan faɗa, duk mun sauya. Ya durƙusa a gabana ya ce, "Don Allah Fa'iza, ki ya haƙuri da wannan ƙaddarar. Kin ga ai yanzu ba yadda za mu yi da ita, mahaifiya ce, da ina da dama ba zan bari ta ƙara ko da minti 10 a gidan nan ba ne." Kar ka dama Awwal, wannan wata jarrabawa ce da ta shigo mana cikin rayuwarmu, dole ne mu ɗauke ta a yadda ta zo mana. To a kwana a tashi ba wuya a wajen Allah subhanahu wata'ala. Yau inna ta kwashi kimanin kwana 45 a cikin gidanmu, amma mu hakan ya sa muna ganin kamar an shekara 10 ne saboda halin da muke ciki. Inna dai ba alamar maganar komawar ta gidanta, tab aiki ja. Ita ce kalmar da nake ta yawan furtawa. Makotana suka dinga zuwa ɗebe min kewa idan suka fuskanta Awwal ya fita. Da zarar sun shigo kamar ta lashe su don kissa, suna mamakin hakan, suna ficewa kuma za ta koma 'yar gidan jiya. Idan muna zaune a ɗaki ko tsakar gida, ta yi ta faman kai kawo kenan tana faɗin ta gaji da zama ba yara a cikin gidan nan. Sai dai ka dinga jin kukansa a makota, nan kuwa ba kukan yara ko na tsuntsaye ma ba a ji. Wai mutum babu abin da ya iya sai ci yayi kashi. Tun ina damuwa har na fara sabawa da halinta, wani lokacin idan tana yi sai na yi ta dariya. Ta koma zaure da zamanta, da zarar ya dawo za ta tare shi ta kwata abin da ya shigo da shi, sannan ta koma ɗakinta. Da ya gane hakan tun a waje zai ɗibar min nawa ya sa a cikin hularsa ko kuma ya sa a cikin aljihun rigarsa. Haka dai muke ta fama. Wata rana na tashi cikin rashin kuzari da kasala, ga yawan zubar da yawu, ga masifa da jaraba ta uwar miji, na kasa haihuwa. Awal ne yake bata amsa da cewa, "Inna, ai ita haihuwa lokaci ce." To yau ina kwance ta zo ta same ni ina waya da wata ƙawata. Kawai na ji ta kurma ihu, ban san lokacin da na saki wayar a hannuna ba. Daidai lokacin shigowar Awwal, da gudu ya saki kayan hannunsa shi ma yana faɗin, "Ina lafiya, me ya faru?" Bata ba shi amsa ba, ta ƙara kwarara wani sabon ihu. Ni ma na fara tambayar ta ko ba ta da lafiya ne, cikin ihun ta nuno ni tana cewa, "Matarka na ji tana cewa idan ban bar gidan nan ba sai ta kashe ni kowa ya huta." Jin maganar na yi kamar saukar aradu, ban san ina da shigar ciki ba har na tsawon wata 3 ji na ana cewa jini yana zuba, ai saurin kai ta asibiti. To farkawa na yi kawai na ganna a gadon asibiti, hannu ɗaure da robar ruwa, a hankali na fara ƙoƙarin fisge robar. Muryar umma na ji ta doki kunne na inda take ce min, "Kar ki yi wa kanki illa fa, ki bari ya ƙare mu tafi gida. Ga irin abin da kika jawo wa kanki nan. Don haka ake so mutum ya san irin maganar da zai faɗa a ko'ina. Gashi nan ai cikin jikinki ya zube." Sai a lokacin na san ashe bari na yi. Cikin muryata da bata fisa sosai sai ka sa kunne na ce, "Ke ma umma kin yarda da abin da inna ta ce? Wallahi Allah ƙazafi ta yi min, amma ban ce zan kashe ta ba, tunda nake ko ƙuda ban taɓa kashewa ba ballan tana mutum, amma ba komai, na bar ta da Allah." Ta dakatar da ita ta hanyar nuna ta da yatsa. "Ki yi shiru, likita ya ce kar ki yawaita magana."
Shigowar Awwal ce ta dakatar da su. Cikin ladabi ya gaishe da Umma na, ya kuma ba ta haƙuri kan abin da ya faru. Ya ƙara tabbatar mata ya san Fa'iza ba za ta faɗi haka ba, kawai dai rigima ce irin ta inna. Ga ya ɓacin ranta ya yi sanadiyar zubewar cikin da ta daɗe tana nema, cewar Awwal. To haka ne, amma dole na tsawatar wa Fa'iza. Ka san ɗan yau ba a raba shi da shuka tsiya, kuma haka Allah ya tsara dai ta sanadiyar hakan cikin nata zai zube. To na ji daɗin maganar ki mama, dama ai da haka halin inna yake kamar naki, ai da mun ji daɗin rayuwar mu, cewar Awwal. A'a Awwal, ka ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya sa ta gane kuma ta fahimta, kar ka sake ka furta wata mummunar magana a kanta, ai uwa uwa ce. Duk ina jin abin da suke tattaunawa, amma ni a cikin raina na yi ƙuduri akan daga nan sai gidanmu. Don zuciyata ba za ta bar ni na ci gaba da zama da inna ba, saboda ina tsoron wata rana kar ta yi min makircin da ya fi wanda nake ciki a kai ni gidan gyaran hali. Ina ji ya tsaya a gefen gadona, na rintsa ido a zuwan bacci nake. Ya jima a kaina yana magana, ya ji ban amsa ba. Umma da ke zaune a kujerar da ke gaban gadon nawa ta yi murmushi, ta san ido na bi ba bacci nake ba, ta ki ta nuna mishi hakan. Tab ƙawata, kin ga rayuwar da uwar miji ta sa ni kuwa? Fa'iza ta ce wa Amina. Ban yi komai ba ƙawata, na ga lokaci kuma ya fara ƙurewa, bari na tashi na tafi gida. Haba Fa'iza, wallahi ba inda zaki har sai kin ƙarasa bani labarin ki. Akwai abubuwan tausayi da ban mamaki a cikin safa. Ki samu lokacin da zaki shigo gidana sai ki ji sauran abubuwan a gaba. Ke dai kawai ki ci gaba da bani dama, idan ta kama ma ki zo ki kwana. Suka yi dariya a tare a daidai lokacin da Salim ya kawo kai ɗakin. Yau Fa'iza ce kuma a cikin gidan namu, to ki da zuwa. Ai kuwa dai ya Salim, na kawo muku ziyara ne tunda ku ba kwa zuwa gidan mutane. Ni na isa na raba wannan zumuncin, ai ba ruwa na, ki tambaye ta, laifinta ne. Bayan sun gama gaisawa ne yake shaida mata zai koma wajen Hajja. Fitarsa ke da wuya Amina ta dubi Fa'iza ta ce, "Ni fa sai kin ƙara samun labarin inna zaki bar gidan nan." To ƙawata, bari na ɗan ƙarasa miki, amma ki sani ko kwana za mu yi muna yi, labarin inna ba zai ƙare ba. Ta kurɓi lemon da ke kusa da ita, sanyin da ta ji ya jiƙa mata makoshi ne yasa ta lumshe ido ta kuma gyara zamanta ta fuskanci Amina ta ci gaba da magana. Likita ne ya rubuta mana sallama, ina ji na buɗe ido na sosai na kuma yi tsalle na cewa umma ta zan bi ta na koma gida. Shi kuma sai ya koma gidan ɗaya matar tasa. Nan take ya juyo ya ce, "Ai tun bayan aurenmu ita ta kwashe yaranta ta tafi garinsu, gashi baya samun ta ma a waya. Don Allah na ya haƙuri na bishi mu tafi. Ya riga da ya nuna wa inna kuranta, ya kuma tabbatar min da idan har bata gyara ba zai ɗauke ni mu canja gida. Na ki aminta da hakan, da ƙyar dai ya rarrashe ni Umma ta taya shi na haƙura muka ranka ya sai gidana. Umma kuma ta wuce nata gidan. Shigar mu gidan ke da wuya inna ta farka daga bacci, wani sabon ihun ta fara tana cewa, "Wayyo Allah, ta shiga uku." Gaba ɗayan mu ni da Auwalu muka yi turis, kowa ya rasa bakin magana, ban san lokacin da na saki kayan hannuna ba. Haka dai ta ci gaba da yin ihu har sai da ta gaji ta lura babu wanda ya ce mata kanzil a cikin mu. Sannan ta shige cikin ɗakin ta, mu ma muka shige namu ɗakin muka zauna a tare, amma ba wanda ya wa ɗan uwansa magana. Na ce a raina, wato dai har yanzu tsugune bata ƙare ba. To ko me inda take nufi da hakan? Ni kan Fa'iza na ga ta kaina. Kuma na rasa gatan wanda zai cece ni daga cikin ƙangin uwar miji. Ummata da babana sun ƙi fahimtar halin ma da nake ciki, duk lokacin da na sanar da su maganar dai ita ce in yi haƙuri. Ni kam haƙurin na ya kusa ƙarewa. Ina cikin wannan tunani ne na ji Auwalu yana cewa, "Ni da ke dole ne mu ci gaba da haƙuri Fa'iza har zuwa sanda inna za ta bar gidan nan, domin komai yayi farko yana da ƙarshe." Ban san lokacin da na ce, "Kullum ita kenan kalmar haƙuri, haƙuri, haƙuri. Idan ta kashe mu ni da kai shikenan kowa ma sai ya huta." Yayi saurin rufe min baki yana rarrashi na. A ranar dai mun wuna a ɗaki ba wanda ya saurari inna balle ya tambayi dalilin ihunta. Dama tuni shi ma ya ƙosa da lamuranta. To washe gari ne muna zaune a falo muna cikin karin kumallo, kwatsam inna ta faɗo mana cikin ɗakin tana garzar goranta. Bakin nan nata yayi jajir. Bakin gani fa ga haƙora duk sun koma jajaye. Muna haɗa ido da ita na ji wata irin muguwar faɗuwar gaba. Na yi saurin karanto dukkanin addu'o'in da suka zo bakina. Na ɗauke ido daga kanta yanda na ji zuciyata na neman tashi. Ta zauna kusa da ɗan nata, hannu ta sanya mana a cikin abincin karin. Tuni na ji na ƙoshi, na yi saurin zara hannuna daga plate ɗin. Da hanzari ita kuma inna ta figo cinyar kaza ta kai bakin nan nata. Ji kake ta haɗa da goron. Ta kun ji abin halin inna fa ba kyau. Awal ya lura da ni ya kuma tabbatar ban ƙoshi ba, kawai dai na yi haka ne saboda inna ta kai hannunta ciki. Ido na yana kansa, a hankali shi ma ya zara hannunsa daga cin abincin nan. Su inna an samu abin da ake so. Kafin ka ce kwabo tuni ta kwashe tas har abin da ya kai da suɗi ma. Mu dai ido ne namu, kowa na tsoron furta ko da kalma ɗaya ne. Nan inna fa ta jero gyatsa ba tsayawa, dariya ta so ta kubce min, na saurin gimtsa fuskata. Ta yi ta ishe ta, daga ni har shi ba wanda ya tanka mata. Ta duba Awwalu ta ce, "To shanyayye, Na lura dai ka kasa ɗaukar mataki akan abin da matarka ta yi min balle na saka maka albarka. Yanzu kuwa kaga duk kwashe maka zanya aruwar da na saka maka kana jariri gaba ɗaya zan haɗa na kwashe abina. Ban san lokacin da muka sa dariya a tare ba. Nan Awwal ya magantu. Dama inna uwa tana iya kwashe albarkar da ta gina wa ɗanta da shi tun farkon rayuwarsa? Au, kai baka sani ba? To ka je ka tambaya ka ji. Cewar inna, ya gyara zama ya ɗan tsuke fuska. To inna, na dawo gare ki kuma. Na san baki da burin da ya wuce ki ga jaririna da Fa'iza ko? To Allah ya bata ciki ba tare da ta san da shi ba ma, amma ya bare ta dalilin tashin hankalin da kika jefa ta, a sanadiyar haka jini ya zuba daga jikinta. Na likitoci suka tabbatar mana da cewa bari ta yi. To kin ga yanzu wa gari ya waya a cikin wannan abun, amma don Allah ki yi haƙuri, ba wai ina faɗa miki haka ba ne don ki ji haushi, a'a. Gaskiya ce ta kama, kin yi daidai ko baki ba inna, cewar Awwal. Ni dai ina jin su ba damar na tanka musu, lamari ne da ya shafi uwa da ɗanta. Haka dai inna ta faman garzar goranta tana faman waƙe-waƙenta, daga bisani ne ta gyara zamanta ta ce, "Ke Fa'iza, ba ni fulo na kashin gida." Jikina na rawa na ɗauko mata, sannan ta fara jero wasu maganganu. Dama ai na ce maka an gama shanye ka tas, kace ba haka bane. Gashi nan ina gani ba abin da ya rage maka yanzu. Ni ma kuma 'yan albarkar da na saka maka, tunda ka daina jin magana ta, yanzu nan zan kwashe a bata. Na kwashe komai daga gare ka yanzu. A ce a matsayina na uwarka har kai min sharri ka ce ni ce sanadiyar zubewar cikin matarka, bayan kuma ka san ita ɗin irin juya ce, duk haka danginsu suke, ita ma fa da ƙyar aka same su ita da ƙanwarta. To bari ka ji, jinin al'ada ne ya zuba, ba wai ciki ne da ita ba. Likitocin birni ƙarya ce da su, kai har ka yarda da abin da suka ce? Nan na miƙe tsaye ina kuka ina cewa, haba inna, kin san kuwa abin da kike cewa? Kina so ki ce ba su san aikinsu ba? To ki sani dole a faɗa miki gaskiya saboda ke ce silar zubewar abin da na jima ina nema, ke kuma kike goranta min shi dama. Muryar Awwal na ji yana cewa, haba Fa'iza, mahaifiyar tawa kike faɗa a irin waɗannan maganganun masu zafi? Ki sani gaskiya ba zan jure ganin haka ba. Ki san irin abin da ya dace dai ki faɗa mata. Yawwa yaron kirki, abin dai ya fara karyewa kenan, dama jiya kwana na ina maka addu'a akan koma me Allah ya karya shi. Cewar inna, to ni Allah ya kawo min ɗauki, dan na rasa me wa uwar miji ta sa ni a gaba. Cewar Fa'iza, ki yi haƙuri matata, wallahi ina matuƙar ƙaunar ki, bani da burin da ya wuce zama da ke. Kin ga inna mahaifiyata ce, ba zai yiwu ku dinga yi wa juna kalamai marasa daɗi ba. Kin ga ba zan jure ba, ba zan ji daɗi ba, idan mata yi ya kamata ke ki haƙuri. Wayyo Allah na, jama'a ku zo an ƙara shanye min ɗana. Ni kam haure na shiga tara ba uku ba, ina zan saka kaina ne na ji daɗi. Haba inna, kin manta makota na zagaye da mu, duk abin da ake fa akan kunnensu. Don Allah ki rufa mana asiri ki koma ɗakin ki ki zauna, yanzu zan fito mu yi magana, kin ji ko? Au wato yaron nan neman kai kake da ni ko? Na ga alamar idan ban kwashe maka ba, to kai za ka sa na hawan ruwa ba na jini ba. Lallai ka dinga bin umarni na, ina ruwana da makota, ai gwanda su ji halin da muke ciki a cikin gidan nan. Cewar inna, da ƙyar ya shawo kanta ta haƙura ta koma ɗakinta, sai kuma ta canja wani salo, ba damar ta ga mun keɓe sai ta san yadda ta yi ta ƙaƙaro wani abin da zai rusa mana farin ciki a wannan ranar. Wata rana Awwal ya fita kasuwa, sai ya bugo min waya yake shaida min zai turo da naman kai yanzu a dafa masa kafin ya dawo. Na amsa da to. Nan na zuba ido ina sauraron ɗan aike amma shiru, ashe inna ta laɓe ta ji lokacin da muka yi waya da Awwal. Nan fa ta kasa ta tsare a zauren gidan tana jira a kawo aiken ta amshi, ai kuwa haka ce ta faru. Inna tana zaman jiran gawan shanu, ga cajin wayata ya ɗauke balle na kira shi na shaida masa cewa shiru fa ba a kawo saƙon ba, ga saboda yanayin rayuwar da ake ciki sun hana motar nefa, ga dare ya fara yi, amma Awwal ba ɗan aike ba wayarsa. Sai na shiga kicin don na samar mana mafitar abin da ya kamata mu ci kafin Awwal ya dawo. Shiga take da wuya na tarar da kicin ɗin kaca-kaca kamar wadda aka shekara ba a gyara shi ba. Ban tsaya tambayar ba asi ba, na kaɗa kai na koma ɗakina na kashin gida ina jiran dawowar Awwal. Bacci yayi awon gaba da ni, ban farka ba sai da na ji Awwal yana cewa, duk gajiyar aikin ce ta sa ki haka, to sanninki. Na san dai ke ma baki ci ba kina jiran dawowa ta, shi yasa na taho mana da gurasa mu ci yanzu, sauran ma ƙarasa ci da safe ko? Na yi saurin tashi zaune ina murza ido na, cikin muryar barci nake magana. Ni fa Awwal ban fahimci abin da kake nufi ba. Tun yaushe nake ta faman jiran saƙonka ba a kawo ba, gashi wayata ta ɗauke ba caji. Kina nufin ba wanda ya kawo saƙo gidan nan? Kin san kwanu na aiko ya kawo, ai ba yadda za a yi min shirme tunda ba ƙaramin yaro ba ne. Amma bari na kira shi na ji inda ya kai. Daidai lokacin da inna ta kawo kai cikin ɗakin nan aka kawo wutar nepa, tana garzar goranta kamar kullum. Ɗala tabbatacciya mara mutunci, ‘yar mara hali, jikar tsiya. Ai tana sane ta maka haka.
Tunda tun lokacin da yaron nan ya kawo nake ƙwalla mata kira, amma ta yi biris ta nuna bata ji ba. Wallahi inna ban ji kiran ba, ai da na ji kin san dole na amsa. Ta wurgo min ledar daidai fuskata. To ba komai, ma ci gurasar da ruwan bunu kawai, in ya so gobe idan Allah ya kai mu sai a dafa shi a tsanake, cewar Awwal. To masu sauraro, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan zan ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na Duniyar Hikaya, inda muke karanto muku ƙayataccen littafin Uwar Miji wanda Aisha Yahaya Tanko ta rubuta. Ya zo muku daga nan Aisha Y Tanko TV Channel. Gimbiyar taku ta nishaɗin zuciya Fatima Abdulkadir Kurawa da nake karanto muku nake cewa ku kasance da ni a gaba don jin ci gaban wannan shirin. Na barku lafiya.